الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 ga watan biyu, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya kuwa ta 66, inda Allah ta'ala ke cewa ma nansakh min aya. Dari da ce 60 ko? Aya ta 60, 106, gaskiya ne, 106. Ma nansakh min aya, ma min ayatin nansakh, babu wata aya da muke gogewa. Ba mu goge wata aya ba, aw nunsiha, ko mu mantar da ita, na'ati bi khairin minha, face sai mun zo da wacce ta fita. Wato ba a taba kawar da wata doka daga cikin dokoki ba face an zo da dokar da tafi daga wacce aka ɗauke ɗin. Aw mithlaha, ko kuma dai a zo da wata kwatankwacinta. Alam ta'lam, baka gani ba, ai ka gani, ba mu labari, anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ba za a ce don me zai faɗi ya goge. Kayan shi ne fa, tsarinsa ne, bayansa ne, zai iya faɗi ce to ya fasa kaza zai yi. In aka ce bai goge ba ya tabbatar, ai bai zama mai iko ba kenan. Da haka lan kawai haka ya gani, ba wai bai sani ba, yana sani tun farko ma ya tsara haka. La'alla dan wani ilimi da yake so ya nuna mutane, kila kallon irin kwakwalwansu a yanzu, kwakwalwansu ba ta ɗaukan wannan, amma nan gaba in aka san wannan za a kai matakin da za a ƙyale wancan. Alam ta'lam, au baka gani ba, ai ka gani, ba mu labari, annallaha lahu mulku samawati wal ard. Ba wai gogewa ba, a tabbatar, a daɗa ko a rage, to saman ma gaba ɗaya da ƙasa nashi ne, mulkinsa ne, bayansa ne, ya fa'alu ma ya sha. Ba wani ne aka ce zai zo ya goge ba, shi ne da kayansa zai goge ya sa wani. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ku fa bayin Allah fa, ku tuna fa bayi kuke. Wa ma lakum min duni wa ma min dunillahi lakum. Ba ku da wani wanda ba Allah ba fa da zai tsaya maku. Ainihin min dunillahi min waliyin, wani mai tsaya maku ya tare muku, wala nasirin, ko yi muku kawo muku agaji. Don haka ku sallama ma, ku daina tunanin komai, daga Allah yake zuwa ga Allah. Mai isa ba ku saki jiki ba duk maganganun nan da ake ta da duk ayoyin nan da kuke gani da duk abun nan ɗin nan tarihi da aka baku. Am turiduna an tas'alu rasulakum? Kai, so dai kuke ku tambayi manzonku kama su ila Musa min qabl, irin tambayan da aka Annabi Musa, arina Allah jahara, nuna mana Allah mu gan shi. Duk wani zagaye-zagaye, duk wata kumbiya kumbiya ba za mu yadda da ita ba, ina Allah? Wannan ko in kuka yi haka, ku tambayi na can ɗin abin da ya same su. Wa man yatabaddal al-kufra, Kai duk mutumin da fai canzo kafirci bil imani da imani, ya je ya ɗebo wani abun tsiya ya kawo shi madadin Qur'ani, faqad dalla sawa as-sabil, ya fa ɓata kan hanya. To Allah ka fitar da mu abun da muka shiga ciki. Wannan su ne ayoyin. Akwai ayoyi da ya ɗauka ya ba su ɗan har mu mukan ce masa tauraro. Ma'anan can ƙasa ko ma'rifatun nasikhi wal mansukhi daruratun lil alimi. Sanin mai gogewa da wanda aka goge dole ne ga malamin addini. In ko ba haka ba mutum zai halakar. Dokokin haka duka aka zube, sai kai za ka ɗiba. Malamai sun ɗiba, sun tsara, sun yi bayani. Shi isa yau ka ce za ka ɗauko hadisi ka karantar da mutane hadisi, ba ka da ƙwararren ilimi, za ka halakar da mutane. Dole ka kawo mazhabar da ba ta. Tunda menene hisa Usaimin ke cewa wanda ɗauko Buhari a yau, irin larabcinmu yadda ya koma tsakaninmu da larabcin annabi, ka ce za ka karantar da mutane hadisi a musulunci haka, to za ka halaka mutane ne. In ma ka haddace abin da ka haddace, su ƙwaƙwalwarsu ba ta ɗauka. Ƙwaƙwalwarsu ta gurɓace. Tunda wannan hadisi an soke shi, wannan hadisi an yi kaza. Yanzu dubi wani hadisi da aka ce zamanin annabi ana alwala maza da mata. Ina cikin Muwatta Malik. Maza su ɗiba, mata na ɗiba. Sai ka ce yanzu in yi kanta wani hadisi, ce yanzu bidiya ake a ware wai wani wurin alwalan maza daban, a ware alwalan mata daban. A zamanin a wannan ga hadisi. To kuma lokacin da wannan hadisi ya faru ba a saukar da hijabi ba. Kuma duk an rubuta komai. Kako dole ka koma waɗannan malaman nan da baka so, dole ka koma gare su. In ko ka ce ba za ka, tun da Allah bai zaɓe ka ba, bai kawo ka lokacin annabin ba da za ka koya a wurinsa baki da baki. To amma ni'imar Allah an amintar da addini ya kawo gare ka. To dole ka san wannan aya ta soke waccan, wannan hadisi ya kau da wancan. To dole ne ga malamin addini. Kafin ka ce za ka fita ka yi ɓaɓatu, ka yi fatawa, ka zauna a gidan kila kafan watsa labarai a dinga an tayo ma tambayoyin da ake wa halifa. Don da su tashi tambayoyin da ake wa halifa ake mutum. Komai zo mutane za su tambaye shi. Malai na za ka wurga kanka? Sa duniya ka amsa tambayar lahiya lahiya, ba abin da zai faru. Wallahi zai faru abu. Za ka gan shi kai kadai. Inda kowa ya tafi nasa harka. Illa kuma wanda ibika kaga an kawo wannan ka batar da shi. Ga wancan an kame isa kai kaza, malam wani ya faɗi. Me yasa a tarkato masa ga ka ga su ganye tsiro tsiro? Allah ya ce maka ina na gaya maka ka. Ina za ka sa kanka? Lokacin za ta ɓace ma kai kaɗai. A nan duniya za ka caɓa duk abin da za ka faɗi. In ka caɓa ta caɓu, iho za a yi maka ma. Ana maka tafi mai suna kabbara, ba kabbara ba ce ba, tafi ne. To kai hatara. Rawa an ruwaito anna Aliyan radiyallahu anhu, halifa dan uwan annabi, arsala ila rajulin, ya tura wani mutum, kana yukhawifu nas, ina wa'azi, ina wa'azi fil masjidi. Faja'ahu, ya zo, faqala lahu: ata'rifu an-nasikha min al-mansukh? Ka san mai gogewa daga wanda aka goge, dokar da ta goge da dokar da aka goge, doka mai gogewa da dokar da aka goge? Faqala la. Qala: fakhruj min masjidina. Fita mana daga masallaci. In ƙara jinka kenan. Addini na da gata. Wala tudhakkir fihi, daga yau kadan sake jinka kana babatu a cikinsa. To yanzu kaga kowa zai je faɗi abin da ya ga dama. Ya fito yana fasa kai. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu mithluhu. Wa qala lahu: halakta wa ahlakta. Dan Abbas kenan. Ka san ai gwamnati ba. Ya samu irin wannan matsalar da ya kirawo shi ce kaza kaza, ce bai sani, ce to ka halaka ka halakar. Allah ya san adadin ɗumbin da ka halakar. Don haka nan tsaya daga nan. Na'am. Na'am.
Me ce? Mata mai koron abinci.
Tana wajen manzo Allah ya ba ta abin da
Eh, na'am.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta ɗiba inda zai ci.
Na'am.
Sai wasu cewa wai wannan idan mutum kamar wani masu karantar da mata, idan wata tambaye shi game da wannan, ya yadda ya abin yake wajen ba da amsa.
Eh, mutum zai ce haka yake yadda annabi ya ce nan ta ɗiba, amma ai kaga fatawa ce ba doka ce ba. Ba ƙa'ida ne duk matar da ta rasa abinci ta ɗiba daga mijinta ba, ba doka ba ne ba. Fatawa ce, fatawa ko ba ta zama ƙa'ida. Wannan zai iya tambayan kaza da ka kalle shi ka san shi sai ka ce je kai kaza. Wancan zai yi tambaya kaza ki akul kai kaza za ka yi. Saboda menene? Ya san halinta, ya san matsayinta, ya san ko matar waye, ya san ɗabi'o'insu, ya san kaza ɗinsu, ya ce ɗabi irin wannan da sani. To waccar yanzu wanda dama tana neman ta sata mijinta ne. Ya ta kawo wannan hadisi kamar yadda ake kafa musu hujja. Yace hadisi haka yake amma wajen aiki da shi. Tunda zaka duba fatawa ce, ke ma in kin santa sai a ce in kika irin wannan fatawan ke da Allah. Idan kika ɗaure wa gindi ɓarauniya ta je ta dinga sata dukiyar mijinki ke da Allah. Ai ba irin ka bar mutum da wannan ka ce to je ka. In kana ganin abin da din haka ne.
Shi ma da yake cewa wanda aka tambaye shi wani wanda ya ba da amsa ko ya koyi ilimi tun da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ai bai shi ya amsa ya.
A'a, ya sani. Sannan yanzu ban san ka ba. Batta Abu Sufyano gari ɗaya suke, danginsu ne. Kai ɗin nan da ba mu haɗa dangi ba nan masallaci na san kana san halinka. Na san aikin da zan saka kai min, na san aikin da zan saka sai dai lalura kai min, sai kai ta wani kumbiya kumbiya je kai ku rabu da Sunusi ko. Wallahi in dai Sunusi ne wannan aikin ba na, in ma ka bashi aiki na san abin da zaka yi, na san abin da zaka yi min ba. To ya za a ce ban san ku wannan dukkan ku zan ce maka ga kaza in ka ba wani bai yi, amma kaza zai yi maka yi. Me isa ya taurin ka yake a'a halin shi ne haka. Ya ma za ka yi a ce ba, shin kana jin in za a binciki gidan mutum yanzu kwamiti zan sa? Na tambayan waye Sunusi, waye baban shi, me abincin cikin gidansu, menene kaza ɗinsa, yau da gobe zama da kai na san halinka gurgudu. In aka ce Sunusi ya ɗauki kaza aka tafi ana karance kai, ni dai ina shakka. An yi ko Sunusi zai iya ɗauka maka wani abu wanda bai iya buɗe ido ya kalle ka. Sai na kafa kwamiti tukuna na ce gidanka an san kaza, an san kaza. Ba kwamitin da zan kafa. Zan kwatanta ko a fiskar ka zan gane abin da zan gane, balle na san ka. Ana gaya muku nan na gano inda kuka sa gaba. Eh, ana gaya muku ba a ba da fatawa. Ba fatawa ba ta zama ka'ida. Dole fatawa ba ta zama ka'ida. Kaga yanzu misali baka ce ma min ka'ida illa wal ha istisna'un ka'ida ce. To ya za a yi, za a sake ta kawai na wannan kalma? To duk wata ka'ida da ka sani ta usulul fiqh ana sa ta ne sai an lura da abubuwa masu yawa. Ga wata aya can, ga wani hadisi nan, wancan hadisi da'ifi ne ma, amma an hada da shi, wannan ma an hada da shi, an buga ka'ida an aje. Ina fata ka gane, kamar kuna kallon kamar duk ka'idojin nan da aka sa ba su da amfani. Ko yasa ka gani suna cewa akwai mutumin da irin masu ba da fatawa na ko ya ce daga Ahalari daga farkonsa har ƙarshe sauƙi burutsu ne. Ba aya ba hadisi. Wata masifa da na ɗauki littafin na karanta sai na gaba zan bashi ba yadda na kai shi ƙarshe. Sai ku ya tara. Ku ya tara da cewa za ku zo ku yanzu ku ne faƙihai, yanzu kai da Maliku kun zama daidai kenan. Maliku ya kalli hadisi ce wannan hadisi ga kaza, wannan hadisi ga kaza, ka zo kaza ka ce Maliku bai gane ba. Wannan hadisi ga wanda ya nuna, shi kansa Malikun da ya faɗi haka mai hujja shi. Yan jami'a. Na da kai da Maliku daidai kuke. Da Abu Hanifa da Shafi'i. Abu Hanifa ba malamin hadisi ba ne ba, kai ne malamin hadisi. To Ina ga muku ya tara da irin waɗannan in acaban naku. Saboda haka nan su gaba ɗaya kaga daga Ahlari zuwa Ashimawi zuwa Muktasar zuwa mai duk sauƙi burutsu ne, ba aya ba hadisi. Ta in ji ku. Amma suna da ayoyinsu, suna da hadisansu. Ka ɗauko Tashil ka gani, ba mas'alar da bata da aya, bata da hadisi. Saboda haka nan wannan hadisi cewa ɗebi abun da zai miki, saboda haka nan da haka ya samu ya dammara duk littattafan fiqh, saboda ya je gaba mata ina jin zaƙin karatun ɗin. A gani saboda malamai su cuce ku suka ce wannan kaza wannan kaza. Wa je gidan abu me ya take da suna? Wace tambiyar Hindu ce fa ta yi tambaya. Mata Abu Sufyan. Saboda haka nan kawai duk wani miji wanda bai ba da abinci ba, ɗebi abin da zai ishe ki, halan ne. Ko? Daga irin su amma kai masu cewa in ka shiga aikin gwamnati duk ka ɗebi dukiya ka ɗiba, wallahi na gaya ma halan ne, ka ce ɗinka. Ba ka ma ɗiba duka ba. Ci je ka ɗebo. Nan. Eh. A su ne ma musibar wannan guguwan ban bakka ka gama ba tana cikin Ahlus Sunna. Yaran sunna yana zuwa ko da waɗanda aka yi contract ɗin da su su zo su dammara ƴaƴan musulman da za su zo su yi faɗa da iyayensu su watsa musulunci, a ƴaƴan Ahlus Sunna ke samu. Yan wala na ƴan bidiya ba a samu su a ciki. Eh?
Yawanci su suke koya wa ƴaƴanmu da matan.
Eh, su ne. Ai malam kawai babu maganan hanyar gyara ana in za ka kai matarka makaranta ko ƴarka makaranta ya kamata ka san waye za ka sa. Makarantun nan dole ne mu shiga cikinsu. Ka san su waye suke koyarwa. In ko ba haka ba kana nan an koya mata kasata. Ta Najeriya yanzu ka gani duk kowane mutum za ka iske dole yana da makulli. Kaga ba irin su ne ba aka je aka dawo aka ce to suka haɗa kai da ƴaƴan da menene baban marowaci ne suka sa aka kashe shi. Ko aka ɗauki ATM ɗinsa mai wanda ke kashe uban nasu aka gama kashe shi saboda ya hana musu kuɗi. Shi ke na gama kai ce na gama aiki. Aka ce masa to ainihin me yake da suna kai je banki ka ebo masa kuɗinsa. Aka ɗauki ATM ɗinsa aka miƙa masa. Ni yau ne ma na taɓa ganin ATM. Ce yanzu wannan abin da shi ake ɗiban kuɗi. Aka ba shi aka je aka ɗebo. Ana cikin wannan maganan wani ɗan uwanmu na malaya yake cewa yana cikin maganan yana ba da misalin wannan yana mutane faɗa wani fito yake ce masa to jami'i ne. Yace kaga wannan maganar da kake faɗi yanzu akwai sama da kes 10 ofis ɗina mai kama da ita. Saboda irin wayannan fatawoyi. Saboda kana waje gidan manzon Allah, shin manzon Allah ya je binciko don me shi kansa kaza kaza, wani mutum zai ce fatawa ce shi manzon Allah ya je ya tambaya ce masha Allah ka cika ka kai da. Tsaya na ka gama tukuna ishuru. Yanzu mun gama daga yayi.
Menene wajibin ɗalibin ilimi ɓangaren hadisi wajen karatu?
Wajibin ɗalibin ilimi ka ga ka je ka gama na contract ɗinka, in ka dawo ka samu kwali ka zo ka zauna malaman addini su koya maka addini daga farko har ƙarshe.
Haka magana. Yanzu mutum yana karatu inda ko ko da ya bisa.
Eh.
Yana koma gida ko kuma ya samu kanshi a wani guri sai ya fara
Idan ka kana ɗaukar umda ɗauko Taisirul Allam.
Kafin wannan ne sai.
Eh. Sai ka bi hadisi na Taisirul Allam. Yanzu sau nawa ne mutane ko aka zauna aka koyar da cewar italasul gurra sunna ne saboda wani hadisi ingantacce. Aka wai gari dukkan mazhabobin nan ko ce ba sunna bace ba. Gaba ɗaya ba sunna bace ba. Yanzu mutum nawa ne a cikin ku suka je suna ce ba a saukar Qur'ani a kwana 3? Ai Allah ya san adadin su. Wanda ya sauke Qur'ani a kwana 3 dan bidiya ne. To ga Shafi'i yana saukan Qur'ani a kwana 3, ce waye Shafi'i yana magana manzon Allah? Dan bidiya ne shi ma. To wanda ya ce Shafi'i dan bidiya ne, Ai kaga in a jami'a ne sai ka tsaya ka nemi kwalinka. Ka haɗa ka rubuta masa, ka yi fatan project ɗinka ka fita ka ɗauke shi. Don kada wata rana wata musifa ta sa a buga shi a yaɗa a duniya cafke ka da shi a lahira. Sai ma ka san ba dan Allah ka rubuta shi ba. In baka rubuta shi ba, ba a baka kwali. Kai kuma imanin ka baka imani da Allah ba sai da wannan kwali. To saboda kana haka mashkilolin suke. Yau gaba ɗaya ko da yake gaskiya kuna da wasu ba ku zama a jiniha. Yadda aka shigo aka ce a shiga musulmai a ABAN musulmai a zo a daddatsa su a rarraba su, su ba su da aiki sai dai su zauna su bincika ta haɗa hadisai ma an tara su ne saboda don a gurguza su muke samu ke ɗan amfani da abu. A gano wannan ya karo da wannan, wannan ya karo da wannan, a haɗa a damara a wurga. To wannan shi ne. Duk wani rubutu da aka yi hakan nan suke biye suna sossokewa. Duk kowanne irin malami da kwai ce wannan ba ka'ida ne ba. Shin yanzu Allah ya gabata malam ka'idan kake cirewa? To ko ka'idan kake cirewa sai ka rubuta mana ka zo ka karanta mana muji. Ka'idan kai a wurinka to ka'idan da malaman ba jami'a ce ba. Malaman da suka rubuta ka'idojin nan duk sun yi kuskure. To masha Allah ina taka. Shi ma ku taka shi. Sai dai kaka da ka taka shi kai kadai. In kana iya ka taka shi ka hakura da kwale. To haka. Kuma a Ahlus sunna ya Ahlus sunna suka fi wannan. Sai mutum zai ce maka ne tarawihi raka'ar 11 ne. Wanda duk ya wuce 11 ɗan bidiya ne. To ai gashi mu wadda Umar ya sa an yi raka'a 25 ce ana manzon Allah na magana zaka kawo Umar sun yi karo. Na manzon Allah za mu ɗauka Umar ya yi kuskure. To ta kai ga haka. Sai ku yi hattara. To haka. Allah kiyaye. Na'am. Ai kaga yasa zaka iske ana muna cewa yan bidiya ba sa rabuwa da malaman su. Ko ina ije karatu yana tare da malamin sa. Bai da malamin sa. Sai domin ne zai su ne masu ke faɗa muku wani dan uwa ana faɗin wani aboki ne. Aboki na ga da ke cewa yara za mu yi muku karatu ku samu kwali amma ba dan Allah muke ba. Wallahi kwali kuɗi muka zo nema. Amma ni in Allah sa da daga yanzu zan koma gida na kusa da taya in koma gida in ba da karatun Allah. A yanzu haka ina zaune akan buzun babana. Ina ba da karatu. Zan gama in koma gida in yi wanda zan samu lada. Yanzu ma ina ɗan taɓawa. Amma wannan hanya ta kusa dai a zarga yadda za ku samu kwali. To wannan shi ne. Halakta wa halakta ku. To sai wanne na gaba ku a aya ta 107 ainihin min akwai min can aya na 107 in kun duba. Min dunillahi min waliyyi min guda biyu. To wannan min na farko lil ibtida'il gaya farawa daga nan wasaniya wahiya min waliyin wala nasi sila. Mana fara magana. Kaga ne wa malakum min can da aka ce wa malakum min dunillahi kaga daga na ka fara ba ku da wani wanda ba Allah ba. Kaga daga wannan har zuwa kuma ainihin wa malakum min dunillahi. Min waliyin alaka ne da wannan. Ba ku da wani wanda ba Allah ba wanda zai tsaya maku ya tare maku. Shine ibtida'ul gaya min lil ibtida'i. Lil ibtida'il gaya gaya fara daga wannan wanda ba Allah ba kowane ne shi. Duk girman shi komai ainihin ikonsa ba da wannan ba zai iya ba. Sai maganan am a ina am take? Aya ta 108. Am wannan am huna hiyal munqati'a. Ma'ana yankakkiya ce daga maganan baya ba ta zaɓi ba ce ba. Ma'ananta bal. Bari wannan maganan duka. Al-itrabiyya tashi daga magana ne zuwa wata magana.
An gama wancan magana na baya zuwa wata magana. Am turiduna ku? Ma'ana ka gan ka ce am turiduna, ba za ka ce ko so kuke. A'a, bari ga abin da kuke so. Shine bal turiduna. To wannan su ne. Yanzu ga abun nan, hai, Yahudu sun yi tari. Sun yi abin da suka iya yi. Sai amma kuma Allah ya fi su. Nan sakh nubaddilu kenan aw nuzilu. Ya ce ma nasa ne ma nubaddilu wa ma nazilu. Sai kalban gaba min ayati, ay min ayatil Qur'an, doka daga cikin dokokin Alqur'ani. Jumlatu jumla to kalima jumla ma'ana ayatul Qur'ani, so ayoyin Qur'ani kenan za a ce jumlatu kalimatin, tarin wasu kalmomi ne ake ce musu ayoyi. Tahamilu ma'anan sahihan, wanda za su ɗauki ma'ana ingantatta, ka taharimi aw tahlili. Kamar nan maganan da ya ɗiba aya uku ɗin, ai kaga wasu ayoyi ɗiba masu ma'ana ta kusa da juna. Awal ibaha. Nunsiha shine namhuha min qalbin nabiyyi, mu goge ta daga zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Alam ta'lam, shin baka sani ba ne? Al istifhamu ana littaqariri. Ka sani. Alam ta'lam ma'ana ai ka sani. Kama abun da zaka ce yaro ba kai ba kai ne wane ba, ma'ana kai ne wane. Ko kuma ba kai na kora daga nan ba, ba kai na ce maka kakka sake shiga gidan su wane ba. Ai ka san ba zai ce maka eh ni ne ba ba. Ya san ya ga mai ba laifi. Kaga inkarin abun da kai ne ka ce masa, ba na ce maka kada in sake ganin ka da wane ba. Ka raba shi da wani yaro kenan mara ji. Kaga ba za ka ce masa ba na fa hana ka ga yawo da wani, har yanzu kana nan kana yawo da wani, har yanzu kana nan kana yawo da shi, ba na ce ba ka yi ba shi ba, ka fa san yana ɗauke ɗauke. A'a, sai dai ka ce masa ba na raba ka da wani ba, shiga ɗaki to ina zuwa. To haka wannan kan mai alam ta'alan mana al-istifhamu lit-taqriri. Sai aya ta 107 ɗin kenan ko waliyyin. Malakum min dunillahi min waliyyin. Ma'ana wali hafizin yahfazukum bitawalli umurikum. Ba ku da wani mai tsare ku, wani mai tsaro da zai tsare ku bitawalli umurikum, da tsaya muku al'amuranku. Mun fice masa da Hausa, ba ku da wani mai tsaya maku. Yau in kana da wanda ya tsaya maka a Najeriya sai ka ci karanka ba babbaka. A dinga mamaki ya kai ba a yi maka komai. Wani ya faɗi kalma ɗaya irin ta an cafke shi an mutsutsuke shi, kai kuma ka faɗi ka zauna ka ce ka kashe gindin zai taɓa ka. Sai mun sani kana da wanda ɗare ma gindi ne. Wanda ana kallon ka zai ce a yaro na ne ko ƙyale shi. To a lahira babu, ba ka da wani trustee da zai tsaya ma a lahira. A duniya inda ka zauna da mutanen duniya za ka samu ce maka wane ne ya tsaya wane, wane ne dai ba a fai sani ba, amma an taɓa ce akan gano wane ne ya tsaya masa. Don haka kake ganin ya shiga ya fita ya faɗi abin da ya ga dama. Idan ka dakata shi za ka halaka. Sai dai kawai abin da za ka yi, ka yi shahada. Ka tabbatar wani abu zai same ka ko ya same ka, ka ɗaukar wa kanka. In gaskiya ne ka faɗe ta, duk abin da za a yi ma a yi ma. Amma ba za a bakka ba kai. Za a iya carabce ka, za a iya ɓatar da kai ta hanyar da ba a san ma an ɓatar da kai ba. Sai dai kawai a ce wani ya sadu da barayi. Nan ko barayi ne masanu'ai. Ka ɗebo wa kanka ma ɗebo mato ne. Amma ba ana nufin ne ka faɗi ban dai gaskiya ce ka faɗe ta. Amma fa ka san da sanin ka. Kada ka ce wani ya jama'a. Yanda duk kake gani suna katobara, suna yawa, suna ihu, suna abin da suka ga dama, wala akwai wanda tsaya musu. To a lahira babu. Shi ne waliyu. Ba a fom ɗin kuma kuka rubuta waliyul amri ba. Sai dai ba ku san abin da kuke rubuta ba.
Mu ma muna ta rubuta fom ɗin ne, ba san ba nan shi ba. Da ce da yaro ya zo ya ce maka, "Malam, malam ko baba, samin hannu nan za a ɗauke ni makaranta," da rawar jiki za ka kawon za maka, ni ne na tsaya maka. In ajiye maka gan shi da bam rigi rigi rigi. An sa shi gaba an ce kai ne mai gidan wannan. Alamin. Sa'a hannu kawai na sa ta ai ga fom ɗinsa waliyul amri. Wani abun in ana son a carke ka da sai a rufe magana, ana so a kama ka da babba ne. Daga nan wannan ɗaya kenan. A sake, a sake, a sake. Wata rana ɗan abu bai taka kara karya ba sai ga an nemo ka. Daga na dinga zaƙulo wancan, a zaƙulo wannan, a zaƙulo wannan, a zaƙulo wannan. Baggadi ba a ganin ka, ana ganin ka. Yau ko taskiya ka rubuta mutum. Kai ka rubuta mata taskiya za a shi makaranta. Masha Allah, ana neman wani mutum da za ka rubuta da taskiya, ainihin a rubuta masa shi kenan, sai ka rubuta masa takarda, yaron kirki na san shi, dan uwan dan menene dina ne, wane ne wane ne, ka rubuta ka haɗa ka mika masa, ya tashi min kai. Yana aikata abin da ya aikata a jami'a, dama fayil ɗinsa za a ɗauko. A Najeriya su waye malaman shi? Dawa dawa ya rubuta masa taskiya? Shek wane, kaga yaron shi ne. Shek wane, kaga yaron shi ne. Idan ba ta kai ba su yi murƙusu sun da za a yi can kila kai za a koro ka. Amma fa kada ka yi zaton an koro ka, maganan kafin a kore ka sai an tuntuɓi Najeriya tukuna. Najeriya ta ce na menene alaƙan wane da ku? Ce eh, mutumin kirki, to amma ga wani yaro nan ya rubuta wa taskiya kuma ɗan kaza ne shi. Ce eh to kaza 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 kaza, kila a mummurɗa magana a ajiye ta. Kana nan wata rana ka ji wani wuri bai ce to ka san ka taɓa rubuta wani yaro taskiya a gari kaza ga abin da yi. Ko ka san kayi kaza yaron ka ne, ko ka san kayi kaza yaron ka ne. Mutanen gari su dinga ce ka an cuciwa ne, an cuciwa nan ko kai ka abu na ɗinka, sai dai kawai Allah ya gani wauta ce irin ta abu. Wasu za su yi ma adalci ce gaskiya sokanci ne. Shi mutumin nan bai san duniya ba, shi yasa bai san bambancin damansa da hagunsa ba akan duniya. In karatu ne ma ya yi karatu amma bai san halin yan adam ba. Da kansa za su fidda kai. Ya ce wallahi bai san halin duniya, bai san yaran nan ba. Kai kana ka san su, nan ko baka san su ba. Dan ka zai zo ya dinga smuggling, ya shiga yi abu, ya shiga abu, ya shiga ƙungiya, yi bisa baka sani ba. Ran da ta ɓaci za ga asiri ya tono. Don haka sai dai hattara da mutane. Sai dai wannan mun fita tafsirin ku. Kalman waliyul amri yana daga cikin abin da muke ribata. Waliyul amri. Zan ka ji an ce maka, an zo ce maka waye waliyul amri? Wa ya tsaya masa duk abin da ya faru? Kaga tun da ka ɗauko shi mata waliyin mace ai ba ka auren mace mara wali a internet. Ranar ɗaurin auren ta nemo ciyaman ko ta nemo na local government ko na wane ne a ɗaura auren shine waliyinta. Daga baya ka taɓa ciyaman ya ce ba ruwa na da ita. Ni ma tsintatta ne. Ka dakita mai anguwa ya ce a to ya zan yi anguwa ta zo. A matsayina na mai anguwa na tsaya na ɗaura mata aure, ba ta da miji, ba ta da kaza. To yanzu wa zai mata faɗa? Babu. To ka san ka ɗeba wanda ka ɗeba kanka. Haka wani yaro zai ce na neman aure. To ina waliyansa? To kai waye ya san ka wani ya tsaya maka? Ya rakito gwamna ko in rakito shugaban jam'iyya. Ya zo da babban riga da katon mota. Kai kana gana ma ya samu. Jam'iyyar ina iya barinta, ya ce to ya batta mu gaskiya. Kuma ya kori yakka. Dole sai ka nemi asali. Yanzu tukuna waye babanka? Idan za ka zo neman aure dole babanka za ka turo kafin ka yi magana da abin nan ka turo babanka. Ko ƙanin babanka ko wan babanka. In ko baka da uba, baka da ƙanin uba, baka da danginka wanda yadda da kai dan iska ne ka gani. Kai ma ka yarka huta. Bai da mutunci. Babu wanda za ku ɓata ka kai shi ƙara wurinsa.
Amma yana da uba, za ka kira uban, ah to kana da iko da ɗanka, ce na da iko da shi. Abin da na sa shi zai yi, abin da na hana shi zai yi, zan iya sa shi, zan iya hana shi. In an bani wannan yarinya aka bashi, na tsaya masa. To ita ma yarinyar ba ka za ka neme ta auren uwarta. Ka je hajiya ta ce ba komai kawai, duk komai ma ba komai. Ai tun da kai ne ma na ɗauki nauyi, ka zama nama. To ai marainiya ce a'a ba marainiya ce, ta wuce maraici, ta wuce shekara 10, ta balaga. Daga ba marainiya ce ba. Yanzu ina wan babanta ko ƙanin babanta, ina wanda ike sa ta ya hana ta? In ku ba wanda ike sa ta, ba wanda zai hana ta, kila sai waccar hajiyar. To Allah ya sauƙaƙe. Kila nan ne za mu dinga ɗan watsa maka. Bariki ta barikanto yanzu mutum sai dai ka shiga duk inda ka zauna, in dai ana baka sirri zaka ji wannan na wayyo wayyo, wancan na wayyo wayyo, waccan tana wayyo wayyo, waccan ma tana wayyo wayyo, saboda ana yin abu a barikanci. In an bi wancan ana sa ran Allah zai tsare. Dole wanda bai da mai gida, wanda bai da wanda zai sa shi, wanda zai hana shi, wannan tababbe ne, kuma ba abun kai hulɗa da shi ne ba. Yana iya kuntuka maka yau gobe tafiya sai ɓangare, ko kuma ya fito fili ce baya yi da kai, ya za ka yi masa? Yana da yanci. Ce a mu ba ma neman mai wannan yanci, muna neman wanda yake da uba, wanda yake da wan uba ko ƙanin uba, wanda bai iya tsallake magana su. In yake zo ka yi to dole ya aikata, yana kuka yana menene, tun da baban shi ya ce aikata kaza zai iya yi. To irinsa ne mutum. Amma wanda bai da wa'annan, ha mu bar wannan. To amma fa ku sani wa'annan a duniya suke, amma a lahira ba ka da shi. Nasirin wannan shine waliyul amri. Nasiri kuwa shine nasirun yadfa ankum al makruha, mai taimaka muku ya kawar maku da duk abun da ake gudu. Sai kalman gaba ta 107 da 8, am turiduna. Wannan am ɗin ya mana magana ma'anan shi bal, ai bal turiduna, kawai ga abun da kuke son yi. Idh am huna, wannan am a nan lil ittirabi al intiqali, tashi ne daga nan zuwa can. Fahiya bi ma'ana bal, wal hamzatu wal hamza. Wa ma sa'alahu Musa, tunda ya kamata wa ma sa'alahu Musa, abin da suka tambayi Musa alaihi salatu wassalam, qaulu bani huwa qaulu bani Isra'ila lahu arina Allah jahara. Ya Musa, ka nuna mana Allah a sarari, mun ji maganan Allah amma ina yake? A wancan kalma a dai wannan ayan ta 8 ɗin can, sawa as-sabil, daidaitaccen hanya, wasatat tariqi al'amina, wasatat tariqi al'amiri min al-khuruj an at-tariqi, daga fita daga kan hanya. Amintacce ne ba zai bar hanya ba. Wa'annan su ne kalmomin da ke ciki. Yanzu ga zallar saƙon da ke cikin wa'annan ayoyi. Ma'anar ayati yukhbiru ta'ala ku raddan ala ta'inina fi tashri'ihi al-hakimi alladhina qalu inna Muhammadan ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin wa yanha anhu gadan. Suka ce ainihin masu cewa raddi ne akan masu sukan shari'ar musulunci. Suna ce shari'ar musulunci ba daga Allah take ba. Saboda dai allazina qalu inna Muhammadu ya'muru ashabahu, yana umartan sahabbansa yau gobe ya amurhum bi amrin wa yanha anhu gadan, gobe hana masu shi. Don haka wannan shari'ar musulunci ba haka take, abin nan ba ta Allah bace ba. To wannan aya ta zo raddi a gare su. Ainihin ga sun su kaga suna sukan suka ko gogewa. Akwai naharu ya ce fil kalami, a wannan magana na Wa'incan mutanen kenan. Ishara ila sababi nuzul hadhihi al-aya. Akwai ishara da dalilin da isa aka saukar da wa'innan ayoyi ayat. Wal muradu bil ladina qalu. Da manufan masu ce inna Muhammadan ila akhiri ma qala, masu faɗin wannan magana humul yahud. Hasali dai su ne wa'innan matsiyatan. Wanda suka bi suka fasa tarbiyyan gidaje, suka watsa tarbiyyan al'umma, so kuma suka koma suka ɗinke kansu a wuri guda ɗaya. Ya za ka yi mamaki a ce maka lokacin da su kalmar suke aikin su da Leni, ainihin bayan sun fasa dukkan wani addini na Kiristanci sun rusa shi, duk wani masallaci na musulmai sun rusa shi. Ya rage ga wurin bautan Yahudawa, aka ce to wayannan fa. Yan jaridu suna magana da su ce a wayannan ai ba su da yawa a duniya. Yan kaɗan ne. Idan aka taɓa su za su ƙare, da haka yana a ƙyale su. Kuma duk da haka ba gane ba. Bai rusa wurin bautan Yahudu ko ɗaya ba. Eh? Ban ji ba? A wurinka ne da ka san haka, ai shi ba iyayensa ne ba? Mutum zai dai ce miyan maman shi ba daɗi? Inda yana da hankali? Ai su ne suka haɗa shi, ai shi ba Yahudan ne, Kalmas ba Yahude ne, Lini ba Yahude ne, uwa da uba in ka nemi tarihinsu da uwarsu da ubansa ba Yahude ne. Ya baro addinin da ya rusa addinan nan saboda su dasa Yahudanci a kai. Ya zama ba addini sai Yahudanci. Kuma a fili aka yi wannan abu, amma kuma mutanen duniya suka kasa ganewa. Amma kuma gashi a rubuce. Cewa yan nan ba su da yawa. Da haka na a ƙyale su. Amma musulmai na da yawa a dammara su. Kiristoci na da yawa a rusa su daga gaba ɗaya. Ba ruwan shi da wani Allah shi matsalarsa kuma ƙarya ne. Kawai ya rusa wa'ancan ya kafa Yahudanci ne. Kuma har gobe wannan abin yana na cikin zukatansu. Na ya rushe, ka zo a haɗu ba maganan addini, ba maganan kaza, ni daga wuri kaza take kuma ƙarya yake. In ya zo yana zuwa kan addininsa zai tsallake. Saboda haka nan humul yahudu. Wal yahudu yanfuna wujudan nuskhi. Yahudawa na kore samuwan sokewa fi shara'i. Wa hum mukhti'una, suna da kuskure fi dhalika khata'un qat'an kabira. Idh domin dai kada abaha Allah ta'ala li Adama. Allah ya halatta wa Annabi Adamu an yunkiha banatuhu banihi. Ya aurar da ‘ya'yansa mata wa ‘ya'yansa maza. Su kaɗai na duniya lokacin. Fataratan an samu dogon lokaci ana tafiya, wa ke auren ƙanwa ko ya ta auri ƙani. Min zamani thumma nusikha dhalika. To ya za su ce ittifaqan littattafan da aka saukar haka yake. Ba Qur'ani kaɗai wannan ya zo ba. Ɗaya kenan. Wa abaha linu, ya halatta wa annabi Nuhu akala sa'iral hayawanati ba'da nuzulihi min as-safinati. An halatta wa annabi Nuhu cin kowace irin dabba. Bayan sun sako da kan jirgin nan, tafiya ta yi tafiya, dabbobi suka da thumma nusikha. Wannan haka yake har a littattafansu. Wa kama auha Allahu ila Ibrahim, kaman yadda Allah ya turo annabi Ibrahimu an yadhbaha waladahu thumma nusikha dhalika, kalma da kalma. Annabi Ibrahim ne kansa aka ce ya yanka ɗansa, daga nan aka ce ya bari, an fanshe shi bi zibhin azimi. Shi kuma wannan fa ba nusko ne ba? Saboda kana to Yahuda me za ku ce? Idh fadahu bi dhibhin azimin kama qila in qabla adh-dhabhi, wa hadha naskhu li amrin qabla fi'lihi. Abu ɗaya ne ma aka samu. Wannan ba a ma aikata ba, an ce ije ya yanka da, ya je zai yanka da, aka ce ya bari, saddaqtar ru'ya. Ko fafadahu bi dhibhin azimin. To Yahudawa ina hujjar ku? Wannan magana akwai shi a littafin ku. To ya za ku soki Muhammadu saboda ya ba da umarni ya soke ya ba da kaza? Akwai nusku. Sannan ma nusku jerin annaba ma gaba ki ɗansu nusku ne.
Lokacin da aka aiko Annabi Isa ya soke duk abin da Annabi Musa ya karanta, sai abin da ya zazzaba daga ciki ya hada da abin da aka bashi. Saboda haka nan wanda Yahudan da ba su yi imani da Annabi Musa, Annabi Isa ba kafirai ne. Zuwan Annabi Muhammad ya soke abin da Annabi Isa ya zo da shi. Duk wanda ke kiristanci yanzu kafiri ne. Annabi Muhammad ne annabinsa. Ha, gashi muna kallo gwamna in aka kawo sabon gwamna ɗaya gwamna baya aiki. Ku komai dai gida hukuncin mutum. Yanzu bai yiwa wancan gwamna da ya wuce naka ne ka je ka same ka ce ba ni floti, sai dai baka daga nashi. Kuma ƙarshen ta sai ka yi canjin suna, an ku ba haka ma ba naka ne ba floti. Ce gwamna ya bani, ce to da baka ina sanadi, ina alaka ya baka, ina takarda. Dole sai ka je an canza sunanka. Ya koma sunanka yanzu, sunan gwamna an cire. Amma shi bai iya canza ma sunan. To banki bai ɗauki kuɗi baka saboda ya fi ka hanya ce da Allah ga wani nan na bashi sai dai je ya roƙo. Da Allah ga wannan miskini ne na bashi fuloti don haka ku canza masa sunan kuma yadda shi sunan shi ka je kai bayani roƙa zai. Mulkinsa ya tsaya. To don haka a zamanin yanzu babu dokar wani annabi da take shi. Duk dokar wani annabi an soke ta. Sai dokar Annabi Muhammad. Hanya zuwa ga Allah ba ta duk hanyoyi zuwa ga Allah an toshe sosai wanda biyo ta bayan Annabi Muhammad. Saboda haka nan wannan haka nusku ne wannan ya zo ai kusan ma addinin gaba ɗaya nusku ne. To don haka nan wannan sukan Annabi Muhammad da suka yi bai so kuwa an musu raddi da wannan aya. Shikenan mu koma inda muka taso ko ai magana ta fito fili. Me ina cewa annahu ta'ala ko ma yansakhu min aya bai ɗauke wata aya ya goge ta ta hamilu hukuman shaƙan da take ɗauke da hukunci mai wuya alal muslimina ila hukumin akhaffi a dawo da shi hukunci mai sauƙi ka nuskhi thubuti li asharati kaman da aka goge mutum ya tsaya a mutum 10 fi qitalil kafirin ila thubuti zuwa ga mutum ya tsaya ila ithnaini. Farko an wajabta wa musulmi yi faɗa da kafiri 10. Idan mutum ya gudu daga kafiri 10 ɗan wuta ne. A tsaya kawai a buga. Musulmi tangan yake da mutumin 10. Wannan a farko ne. Amma daga baya aka goge. Ganin cewar aka rage. Yanzu mutumin da ya gudu daga mutum 2. In dai gudu na ya gudu ba ya gudu ya shirya ba. In dai gudu da matsayin ya gudu daga gare su ya ji tsoron su to ba shiga aljanna ba. Ya aikata kabira babba. A yanzu a haka ake. Saboda haka nan kaga yanzu ba ma ce musulmai 60%. Kaga malam sun bar wa arna ƙasa. Sun koma gefe bara. Sun fita daga shagunansu sun koma tura baro. Arna ko sun kame komai sun sai sun zauna haka. Duk da dai kuɗi suka yi amfani da su. Amma dai a can wurin inda ake samun inda kuɗin suke kulluwa duk su ne suka mamaye wurin. Duk da in an tawo an yi zuwa ban ƙwarya muna da matsaloli da mutum ya kama aiki yana samun jari sai ya yare tafi. Da ya samu inda zai ci abinci ya haɗa kayan kiɗa ya haɗa kayan zina da ya samu ya zina lafiya sai ya ɗebo sai koma gefe cika da sharholiyarsa. Tun da ba manufa, su ko suna da manufa. Sun tsaya sun ji abin da malamansu suka faɗi, su ba a tura musu gaddama ba. Tun da nasu ne an tura musu ko haɗa kai, ku yi menene, ku duba wani annina. Yace shi gaskiya sun fa'idanta da karatun Abubakar Gumi. Sun fa'idanta ƙiri-ƙiri. Illa dai kawai matsala na yanzu ban san inda na wurga kasa ɗin ba. Mun fa'idanci karatun Abubakar Gumi. Na farko ya ce a yi ilimi. Mun yi ilimi yanzu. Cikin mu dokta, professor. Ya ce a yi aikin gwamnati. Mun shiga aikin gwamnati. Kuma cikinmu daga director, manager, menene. Ya ce a haɗa kai, mun haɗa kai. In kabilan guda 50 da nawa ne yanzu duk gaba ɗaya mun tara su wuri guda ɗaya mun ba su suna ɗaya. To me za mu manta? Mu ya biya mu.
Laccan ma da ya tsaya a haka. Habu. Muku da muke zaune tare da shi ba abin da muka fahimta. Sai to mutumin da zai zo karatu yana jiran ko za a kawo zakka. Da alhazan nan da suke zuwa ko akwai wanda zai kawo zakka. Bari in bi mai wancan mota in gaishe shi kila ya ban wani abu. Sallahu dare na kai lalace. Gaba ɗaya abin da ake gaya mutane hankalinsu ya yi wani waje.
Wannan magana da ka faɗi, shi ma kirista ne. Aka tambaye shi ma yana karatun nan da yake yi na da ake sawa a gidan
Har na yanzu ba har wannan kalacen da ake da su ake kalata.
Yana saurara, sai aka tambaye shi me yasa yake sauraron wannan karatu? Ya ce ai amfanin da yake samu a cikin karatun nan, matsalar da yake maganar da yake mamaki ma ake, amma shi gaskiya a cikin karatu ne.
Malam, ga wannan mai gadin wannan abu lokacin da aka kawo wannan nan duk hasken musulunci za ka je na ci. Nan ko in muna karatu in ya koma baka har shi ne zai ce ran da ban yi karatu ba lafiya malam bai yi karatu ba yau. Da yan gida ba ruwansu da abin da ake. Nan malam ya wani wanda ake ce masa yara suka sa masa suna Ɓikkwai Leɗɗe, aka suka sa masa suna saboda littafinsa Samarud Dani. In an tashi sai ya fulatance ya ce to ba an ce waye ne mai yi ce malam Ɓikkwai Leɗɗe kada su ji cewar ‘ya'yan itatuwa. To ana ce masa ita da je gida can cikin daji ne inda suka aka ce daga ina kake ne cin na Kaduna. Wani wuri ko dai wurin malamin nan mai ɗalibai da yawa a Kinkinau ice nan nake. An nemi yanda ka san bai za ka iya cewa bai ma san nan ba, amma ina ya sani da wakilansu a nan. Mu ko ƴaƴanmu sai mun tarkatar su, sai an koro su da bulala. Wanda ka kawo shi da bulala me zai ji? Ai in banda ba don ɗabi'a mai ce tashi kauta. Tunda azabtar da kai kawai ake. Ran da duk ba a koro ka ba ba ka ba. To abun da sai dai to ba za a bari ba, haka za a ci gaba da yi. Allah na ji, Allah na gani. Saboda haka nan ɗauke hukunci daga menene zuwa ga menene, daga mai zafi, daga mai tsanani ko a mai shi sauƙi. A ɗauke mutum daga faɗa da mutum 10 ya koma faɗa da mutum biyu. Au hukuman khafifan, ko hukunci mai sauƙi ila shaƙi zuwa ga mai wuya, ziyadatan fil ajr, saboda daɗin lada. Ka nuskhi yawmi Ashura, kamar soke ranar Ashura, da can azumin Ashura kawai ake. Sai aka soke shi bai siya mai Ramadana. Ta duka shekara azumi ɗaya ake. Ta yanzu aka mayar da shi wata ɗaya saboda yawan ladansa. Aw hukuman khafifan ila hukumin khafifi. Ko ainihin sokewa daga hukunci mai sauƙi zuwa ga wani mai sauƙin mithlihi. Ka nuskhil qibla min Baitul Muqaddas. Kaman juyo da alƙibla daga Baitul Muqaddas ila al-Ka'aba. Ai fiskanta ne da fiskanta, daidai da daidai suke. Illa wannan ya fi wancan wajen daraja. Aw hukuman ila ghairi hukumin. Ko a ɗauke wani abu daga hukunci ma a ƙyale hukuncin gaba ɗaya an ƙyale shi. Akhar, ainihin gaira hukumin akhar, kanuski sadaqatin, kaman soke sadaka man arada an yunaji Rasulullahi. Da duk mai son ya zo ya ga manzon Allah sai ya ajiye sadaka wa talakawa. Duk wanda zai zo ya ga manzon Allah ya keɓe shi daga jama'a zai ce ka ajiye wa talakawa sadaka. Ba kuɗi yake nema ba kamar yadda kake zato, shi hasali bai cin sadaka. Ba shi ba ɗan gidansa ma bai cin sadaka. Kai isa dole sadaka ka ga ta haka. Annabi bai cin sadaka, ɗan gidansa bai cin sadaka, kai hatta bawan gidansa bai cin sadaka. Ballanta na ce ya tara ya jirgi a gidansa. Oh, za ka ba wa talakan ka keɓe da manzon Allah, to dole ka aje wani abu da za a yi hidima wa masu hidima wa addini. Aka sauke shi. Fa innal hukuma rufi'a, an ɗauke hukuncin, walam yishra hukuman akhar, kuma ba a sa wata doka ba badalan minhu anhu. Wai abu nawa ma ne kenan? An sake yau da ƙirga.
Na'am, aw nuskhil aya, ko a soke aya ma gaba ɗaya bi izalatiha min tilawa. An ɗauke karanta ta wa yabqa hukumuha, amma dokan na nan amma ayan bata. Kayati shekhi wa shekha. Idza zana ya farjuhuma albatta nakala min Allah. Wannan aya ce an saukar da ita kuma an ɗauke karanta ta, amma doka kuma na nan. Ainihin dottijo da dottijuwa, mai aure namiji da mai aure mace, in wani su ya zina ku jefe su har lahira. Nakala min Allah, wannan shine tarbiyya, ladabi daga Allah, a tsince su daga cikin jama'a don al'umma ta zama saliha. Faqad nusikha lafza, lafazin an ɗauke shi min tilawa wa baqiya al-hukmu. Aw bi nuskhil aya wa hukmuha, ko goge aya gaba ɗaya ma da hukuncin gaba ɗaya, ya zama ma ba a santa ba, an mantar da ita. Wa hadha ma'ana qawlu aw nunsiha. Kaga wannan da karatun da dokar gaba ɗaya an ɗauke ta, ba a santa ba. Aw nunsiha wa hiya qira'atu Nafi. Faqad thabata, ya tabbata anna qur'anan nazala, akwai dokoki da suka sauka na Alqur'ani, wa qara'ahu Rasulullahi wa ba'd ashabihi, thumma nasakhahu Allah ta'ala, Allah ya goge shi lafzan wa ma'ana. Famahahu, ya goge shi min alqulubi, har daga cikin zukata, bil marra, gaba ɗaya kaco kaɗinta. Falam yaqdir ala qira'atihi ahadu, ba wanda ke da ikon karanta. Kai, goge abu yana da ban mamaki, in baka kai hankalinka nesa ba sai kaga kaman zai yi wahala. Yanzu ba gani ba, ni ina samu na in ga mutum gashi na san shi, na manta sunan shi. Ka yin duniya ne nan ka tuno sunan shi. Ni yanzu ka manta ne malam, ni ne kaza, ni ne kaza. To, malam ka manta. Faɗo min abokanka wanda kuka yi zamani tare, akwai wane, akwai wane, akwai wane, wani kai sa'a ka canka, wani ku har abada ba za ka tuna shi ba. Shi kuma ya zauna nan. Wani zai ce maka wani kenan, ai tare muka yi da shi kaza, yanzu ka manta. Wallahi na manta. Kuran nan na ga wani yaro da tsagen shi na tuna ya taɓa zama ana, amma na manta. So yanzu malam ka manta ne. Ni fa kake sawa kaza, ni kake ce min kaza, ni kake ce min kace na manta. Ko kana cikin lissafi ka tuna wani ƙauye ka rasa ƙauyen gaba ɗaya, ka rasa sunan ƙauyen. Ga yankin wurin ka sani amma ƙauyen ya ɓata a zuciyarka. To Allah na da ikon mantar da mutane duka gaba ɗaya, kuma an yi abu. Don haka gogewa, Allah na gogewa. Yanzu ma za ka iske a cikin mutane wani sai ka ga malam ana zaune da shi, Allah ya goge abin da ke cikin ƙwaƙwalwarsa. Muna da mutum guda a nan. Ina karantarwa yana karatu, amma gaba ɗaya karatunsa ya manta shi. In ya ɗauki littafin masu dai karanta ya rasa ma menene zai ce. Ya fanta masara, ya manta fassaran, ya manta kaza ɗin, kuma yana zaune, kuma yana riƙe da littafin. Muna da guda ɗaya. Sai gaba ɗaya kawai gaba ɗaya an so ta kayan. Allah mai iko. Ya nuna mana ayoyi. Don haka wannan yayu ma an yi shi an gama. Wannan shine wannan aya. Aya ta shimfiɗan ayan, dalilinta da saukar da ita da kuma hujjoji da aka bayar akan abin da zai yiwu da misalai da aka buga banda na naharu ga nasarari a doron ainihin magana. Wa hadha mazharun min mazahiril qudratil ilahiyyati. Wannan siffa ne daga cikin siffofi masu nuna ikon Allah. Addalatu alaihi. Qalu wa alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ai ka sani lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wa huwa aidan mazharun min mazahiri tasarrufi. Siffa ne daga siffofin gudanar da abin da ya ga dama. Fa'alu lima yuri. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Alakimu mai hikima addallu alaihi ainihin qauluhu wanda maganan Allah ta nuna alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Ai ka sani mulkin sammai da ƙasa na Allah ne, balle nan duniya.
Fa huwa ta'ala ya tasarrafu, yana gudanarwa ainihin cikin mulkinsa, fa yansakhu wa yabqa, ya goge wanzar, wa ya'ti bi khairin, ya zo da alkhairi. Fama nasakha ainihin aw bi fama, subhanallah, wa ya'ti bi khairin ko mimma nasakha, sai ya zo da alheri sama da abin da ya goge, aw bi mithli, ko ya zo da kwatankwacin sa, bi hasabi hajatil umma, daidai da bukatan al'umma, wa mutatallibati hayatiha arruhiyya, da abubuwan bukatun rayuwanta na addini, shine arruhiyya, da bukatunta na rayuwa kuma almadiyya. An ce madiyya rayuwarsu na arzikinsu na menene ɗinsu na bukatunsu. Fa subhana min ilahin qadirin hakimi. Kai tsarki ya tabbatar wa wannan Ubangiji mai iko mai hikima. Yansi ma yasha wa yansukhu ma yuridu. Ya mantar da abun da ya ga dama, ya goge abun da yake so. Amma qawluhu ta'ala fi aya, amma bazancen Allah a wannan aya ta 108. Am turiduna an tas'alu rasulakum. Akwai na hargo. Qawluhu ta'ala kama su'ila Musa min qabl. Ma'ana su'alu bani Isra'ila. Tambayan banu Isra'ila Musa, wato Yahudawa, wato nasu ma ba su bashi ba. Manzon su ma da aka aiko musu na musamman, wanda ya zo ya yi musu aiki ya karɓe su daga hannun Fir'auna, ba su bashi ba. Ainihin suka tambayi Annabi Musa bi an yuriyahumullahu jaharatan. Ai yanzu sai dai Annabi Musa ya nuna masu Allah a sarari. Ya kira su sun ji maganan Allah, sun yi tambaya, Allah ya ba da amsa ga abin da yake so ai ga tsari ya kawo, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Matsiyatan nan wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli, ce magana ba mai magana. Magana ba mai magana. Me kuke tattaunawa? Ce a'a, abin da muke magana ba mu ga mai magana ba, da dai ka ce ya fito mu gan shi. Ba Yahude. Ba Yahude sai kan shi. In ban da ba dan ayi mai zuwa ce a cikin su akwai tsakaitattu da kusan sai ka nemi ka haɗa su gaba ɗaya, amma akwai na Allah. Akwai na Allah cikin su irin su Abdullahi ibn Salam. Amma irin yadda ake faɗin laimai ka ɗauka ba na kirki cikin su kam. Bi an yuriyahum Allahu jaharatan. Ai muwajahatan, gaba da gaba, ba'da an sami'u kalama. Ban sun ji maganarsa. To su ma mutanen Annabi Muhammad abin da suke nema kenan. Wa'incan in an yi qiyasun nadhiru bin nadhiri, qiyasun shabahi, Allah ya nan take su ka musu tsawa. Ya darkake su a lokacin Allah wata tsawa ya darkake su. Ainihin Annabi Musa ya faɗi na ta roƙon Allah, Allah ka tada su, Allah ka tada su, za a ce na kwaso su na je na kashe su. Allah da ka san haka ne ai da sai kai mana su can a gida ka kashe mu a gaban jama'a. Yanzu ni wa'annan na da mutum wajen 70. Zaɓaɓɓu in koma gida babu su, ina zan sa kaina? Yanzu ma ya muka kwashe da su, ballantana wannan a ce Alhaji wani kenan, wannan shek wani kenan, wannan wane ne wani kenan, yanzu in koma gida babu su. Allah ka tada su. Allah ya tayar da su. Sai Annabi Musa ya sha, ya ɗanɗana. Kama sa'aluhu, kamar yadda suka tambaye shi fa ba ɗaya ba, ghaira hadha ta'annutan, irin tambaya ta ƙure, wai wanda baka da amsan dole sai dai ka tozarta. Wa jahalan da wauta bi maqamin rasuli Musa, ba su san matsayin Annabi Musa ba, ba abin da bai sani ba, Allah zai sanar da shi, tunda Allah ya san abun zai nuna masa abun din. Amma in fa kuka tambaya ba ku bi ba, to dole a halaka ku. Waliza haddara Allahu almu'minina, don haka Allah ya ce mu'minai kiyasa shabahi, ku masu imani da annabi da ku yattara, kada ku yadda mutanen nan suka yi. Allah ya tsine musu, Allah ya ƙyale su. Kaman ka dubi magana da suka ce Allah fakiri ne. Eh, wane yadullahi maglula. Yadullahi maglula, mana hannun Allah mai ruwa ne. Hannun Allah na da ruwa, ya takura mana. Kullum neman sadaka, shi ko baya bayarwa. Daga nan Allah ya tsine musu.
Yace gullat aidihim. Du'a ya kai musu. Ba za su taɓa ba da dukiya su inda za ta yi amfani ba, sai dai inda za ta yi banna. Yanzu ka duba duniya. Su tara kuɗi, su tara kuɗi na banza. Su zo su ce, su zo asibitoci su ce duk matar da za ta zubar da ciki ga kuɗi, ga magani kyauta. Amma ko wacce ta za ta aihu ban da ita. To ga makamin ƙara dangi can. Wancan ma a ce in ba irin kunne suka san irin wancan makamin duk labari muke ji. To amma yanzu ga abu a gabanmu. A gabanmu maganin family planning kyauta ke ba shi. Hasali duk asibitin da za a buɗe sai an sa ma sharaɗin yaya za ka bayar da family planning. Takaita aihuwa in kai diririn wani wuri da ake a daga kan kalle mu yan ƙauye ne sai ce family planning ɗin guda nawa ka sani. Zo yi mana bayani a nuna maka ga mai kyau ga mara kyau. Ce to haba yaro. Sai dai in ji ka. Ga akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ka sa hannu ka yadda za a bayar da maganin shi kyauta ne. Duk yarinyar da take so kar ta yi ciki ga maganin kyauta. Amma duk matar da za ta aihu ba magani. Yalla hoto. Yanzu nan za ka zo da mace rigi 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 in aka yi haka aka ce malam aka yi ta gurin hoto. Ku je hoto ko ku yi hoto, ku je ina ku yi hoto, a yi hoton a gama a dawo ce baka duk ba gano komai ba, yanzu ku je ku yi na kaza. In za ta mutu na za ta mutu hanyar hoto. Amma ba za su ba da injunan nan kyauta ba, ba za su kawo maganin wacce za ta aihuce duk mai aihuwa to kyauta za ta aihu. A'a, duk mai zubar da cikin ta kyauta. Kuma ba ƙananan kuɗi suke kashewa ba akan haka. Saboda Allah ba abu mamaki Allah ya tsine musu. Ba yadda za su ba da dukiya ta yi amfani wurin amfani, ba su iya badawa. Sai dai inda za ta yi ta'adi. Maimakon dukiyan ai tarbiyyan ƴaƴa, a'a sai dai su ba da dukiyar su a koya mata karuwanci. Duk matar da take son ta samu taimako daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta buɗe akawu. Ta yi rijista da wannan sunan. Tana nan kawai sai dai ta ji ƙaram in haka yake faɗi in za a yi kuɗi za su shigo. Don ni ban san yadda yake faɗi ba. An ta duba ga 600,000 a ciki. Mata na su ce maka wance ta karɓa, wance ta karɓa, wance ma ta karɓa, wance ma ta samu. Ba labari ne ba, na san wanda suka gaya mu. Wance ma ta karɓa. Yanzu kana zuwa ka yi cefa ne ka kawo da kyar ma matar kana maka kallon biyu ahu aka waye gari ita tana da 600,000 a kawo. Yaushe za ku shirya? Kana magana za ta ce ba to a ji tsoron Allah fa. Sha, to kenan wannan maganan ba na tsoron Allah ba. ‘Yan mata an buɗe musu wannan akawo. To saboda haka nan su yi karuwancinsu da hujja. Don babansu ya ce ba ni ba ke, ta ce oh ta fi nono fari, dama ni nake ɗan taimaka nake ɗan saye sai tun da ba ni ba ka je ka buka. Ni ma haka. In ba koyar da fitsara ba, koyar da jara'a ba, ya za a yi ‘ya'ya su yi tawaye wa iyayensu? Ya za a yi mata su yi tawaye wa mazajensu? Ya za a yi ɗalibai su yi tawaye wa malamansu? Za mu tura maka da taimako. Duk taimako ga an ce maka wa'innan mutanen yadda suke neman kuɗi kamar su yi sata, aka ce ga miliyan 1 an baka, to sai ka tara da shi. Hai, ka kalli miliyan 1 ka kalli aikin da za a baka. Ka kalli miliyan 1 ka ga abin da za ta haifar maka. Dole ka duba. Abubuwa wani lokaci za ka yi Hausawan mu tsofaffin mu ba su yi karatu ba, sai ga da wayon duniya ma sun kare kansu, wayan duniya. Suna shirya tatsuniya ya ce maka dila bai shiga tarko. Shikenan sai ake tambayar sa wai dila me yasa baka shiga tarko? Sai ya ce ban cin abinci na inda ban saba ganin sa ba. To a shi kuwa wannan kai kana da hankali nan wurin a biyo ka a ce maka ga kaza ya kamata ka yarda. Akwai magana a ciki. Saboda haka nan waliza haddara Allahul mu'minina, don haka Allah ya gargaɗi mu'minai min mithli hadhihi almuwafaqa, na irin wannan muwafaqa da su a ainihin alqabiha.
Wannan kenan. Daga ina muka taso? Inda muka taso. Mun koma ciki ko? Yawwa, nan da ce am turiduna an tas'alu rasulakum. Fa huwa tawbikhun, zargi ne liman talabar rasula, ga wanda ke tambayan annabi bi umurin laysa fi maknatihi, ba su cikin iyawansa. Wa ilami bi anna man yajri ala usulubi ta'annuti, kuma sanarwa ne ga wanda ke da irin wannan al'adar. Da ka taso kana a caɓanka na koyarwa, wanda zai kuma ma tambaya ta inda zai kure kai ce maka kashe kai jahili ne. Je ka shi ne. Dama can da na zauna na ce ma ni shi ne. Ina taɓawa ne kafin masu shi su zo su yi. Amma kai da ka iya kuma ka tara jama'a ka yi mai kyau. Wa ilami bi anna man yajri ala uslubi ta'annuti, mai irin wannan tambaya ta ta'annuti ta neman ƙure, wasu il adabi da rashin ladabi ma'ar rasuli tare da manzon Allah, kada yusabu bi zaigi. Duk mai haka sai ka zaga Allah ya karkatar da shi. Bi zaigil qalbi fa yakfuru, ya kafirta. Kuma Allah cire masa taimako. Ka dubi wanda suka yi wa Allah ta'annutanci. Ka duba fa, a ce suka ce yadullahi magalula, suka ce hannun Allah mai rowa ne. Shikenan Allah ce gullat aidihi. Allah kuma ya riƙe hannayensu daga aikin alheri. Duk ba Yahudi in ba wanda Allah ya tsare ba musulmin ciki bai aikata abin da zai kawo alheri, sai dai abin da ya zama sharri. Don wani da zai na magana ce dubi irin yadda suke ƙero makamai. Makaman nan kuɗi ake kashewa na fitan hankali. In ma misalin an ba a je wajen makaman ƙara da dangi ba, duk fitinar da ta kewaye mu a ina ake samun makaman? Makaman nan ba kiran Kano ba ne ba, ba kuma Lagos ta kera ba. A ina ake ga makamai kaman menene, kuma ka rasa ina kasuwan makaman. Wacce kasuwa ake sayarwa? Kai ma ka je ka sayo don ka kare kanka. Babu su, babu menene. Amma su shafafu da mai makaman da za su same su hannu. Sai dai mu ba mu san yadda aka yi ba. Al'amari na ba mu mamaki. Eh, na ba mu mamaki. Irin wannan ne sai dai mu na aljanu. A sharrun urida biman fil ardi. Wai wannan abu sharri ne ake nufi da mu ko menene ake nufi? Mu dai ba mu sani ba. Ana dai tafiya. Yanzu kai wanda ya kero AK-47, duk inda aka kashe mutum fa yana da alaki a ciki. Kuma ka san kafin a fidda ita fasahan da take cikin ta an kashe kuɗi. An kashe miliyoyi, aka zo ana neman kuɗi da ita. A kai a sayo kuɗi, gata za a baka, amma za ka kawo kaza. Ga makamai ku yaƙi, amma kun ci kun yaƙi kun gama, to arzikin ƙasar namu ne. Za ku biya a shekara kaza. Ko za ku ba da kaza. Ko za mu je mu ɗebi wasu ƴan duwatsu marasa amfani a gare ku. Za mu je mu ɗebi ruwanku mai ɓulɓulowa a wuri kaza. Ko ba mu shi kawai. Amma ga makamai ku kashe ƴan uwanku. Kai. Fihi ma fihi. Saboda haka nan duk wanda ya saɓawa Allah ya ta'annuti sai Allah ya jarabce shi shi kuma da halaka. Kuɗinsa ba yadda za a yi su ta aikin alheri. Ko da misalin sartar kuɗi wanda sai dai kuɗinsa su ƙare a buki, amma ba addini ba. In ya tashi zai aurar da yarsa ko zai wa ɗansa sai kashe miliyoyi. Amma in an zo an sa ka ɗan kwamiti ko kuma daga cikin manyan da za a nemo ka za a gyara harka ta musulunci wuri kaza ya gagara, sai ga je mutum 50,000, 100,000. Ga jama'a. Yau sallar gawa za ka iske a anguwa a ce maka babu wani wuri da zai kwashi jama'an anguwan ko baki aka yi. Ana tsayawa a ƙofar gidan mutum, to shikenan daga nan sai cikin jama'a zo mu cakuɗe maza da mata. Ai sallah a gama ba a san ma mai aka yi ba ta gawa. Ta gawa wanda to duk kuɗin mu mai isa ba mu iya sa kuɗi mu aikin addini. Mana akwai magana. Malam mun taɓa Allah kila sa Allah ya mai da mu haka. Idan ka tashi a cikin dangin ka kace yanzu za ka yi aikin addini, wallahi malam ba za su baka su ce a tafau. Balle ka yi wasiya. Ci jama'a, ‘ya'yana, wannan gidana ne, gidanka ne baba. Wannan mota ta ce, mota ta ce. Wancan kangon gida nawa ne, menene nawa ne, ce duk ga kuɗin kasuwa ne.
Kun ga yanzu wannan kuɗi in an haɗa aka sayar duka gabaki ɗaya kuɗi na ne, in na mutu ku kasa su huɗu ko ku kasa su biyar, ku bani ɗaya. Yanzu kuɗi na miliyan 100. Na duba na ga na mallaki miliyan 100. To yanzu ku bani ɗaya bisa biyar. Nawa zai kama? 20? Kaga miliyan 20. Ya ce to ni ku bani miliyan 20. Ko kuma ku raba miliyan 80. Duka naku ne. Amma ni ku ban miliyan 20. Za su yi min amfani a lahira. Da Allah ku same su a wuri kaza. Malam ba za a yi ba. Ko ɗazu wata mace sai da ta ce wani an cire kayan wasu da wata ta miƙe ta ce inda ina so bashi ne ma ba ma abin da ba bashi wannan ba su biya maka. Za ka biya bashin ka ka biya tun da wuri. Sai da ina so da ya biya mu ba mu yadda bai je kotu. Don haka nan ba za a biya wannan bashin ba. To ballantana ka ce a bawa Allah in za ka aiki sai kai to ka ta naka aikin sai dai a farga ka yi, amma in dangin ka suka sani suna iya kewaye ka su dinga kuka kabli da ba'adi, wannan abun ya zama malam Allah ya samu tabuwa, in ba taɓaɓɓe ba ya za ya ba da dukiyar nan duka. Subhanallah. Saƙon in bata in Allah yadda komai ya kusa. Al'amin na ji ko sai dai ka rufe idonka. Muna nan inda muke muna magana cewar in ka tashi za ka yi aikin alheri da dukiyarka dangin ka yau ba za su baka ba. Ko je ba nan wani mutum na ce menene aka yi ma take na 500,000 ya ɗauka ya bayar aka tara aka ce ya taɓu. Kuma wannan musifa ta fi a ƙabilan mu. Ƙabilan mu ne haka in dai buki za ka ya tara duniya. To almajiri ma zai yi buki ya tara malamai na ƙasa. Kana ga malamin ƙasa zai taru rami lafiya? Sai an kashe kuɗi. To wa'annan kuɗin me yasa Allah bai yarda mu kashe su inda su yi amfani ba? Sai dai mu kashe su a shirme. Malamai na ƙasa za su taru su yi dariya. Shek wane ya zo, shek wane ma ya zo, a yi barkwanci, a yi menene, in an ji ma ce to shi kenan a tafi can a yi watsi, yo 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 yo, ihu ihu, a yi a gama karasa. To da kuka yi wannan watsi wannan natija muka samu? Kuɗin da kuka kashe kafin a tara mutanen nan zai sai mana floti. Zai sai mana floti, ballantana yanzu ake magana da abincin da aka kashe, da kuɗin sallama da za a ba malaman nan, da kuɗin menene da za a ba malaman nan, ya isa mu sai floti biyu ko uku. Wanda ala bashi sauran mu ce sauran ku karasa.
Haka abun zai zo ya tashi haba a mansura. Wacce wannan abu ya same wani irin masko ya same mu. To mu mana Yahudawan ne mun yi wa Allah abu, hi isa Allah bai yadda mu yi abin da zai amfani ba. Sai dai abin da za a yi a gama mu ci abinci mu kare. Watan azumi tashi dan masallaci dan kankane, ana ce masa dan kankane, a waye gari kuna ta iftaru sa'imi, ku ciyar da wayancan, ku ciyar da wayannan. Maimakon iftaru sa'imi ku buɗe masallacin ku mana ya zama mai girma. Ha nemo wayannan ayi musu iftar. Ai yanzu ya kamata zan ci da kaina, ka ci da kanka, addinin mu ke da buƙata. Ni zan ci da kaina, kai ma ka ci da kanka. Abinda na rage in kawo, kai ma abin da ka rage ka kawo. Mu ga mu ma addinin mu ya tashi tsaye, ya ci gaba. Ya mu ci kawai. Da an ga kuɗi ya za a yi araba, ya za a yi menene, ya za a yi contract a ciki, ya za a ɗebi kaza a ciki. Haka za mu yi ta zama. Mu ma Allah tsine wannan ne kamar da ya tsina Yahudawa. Ba su ba Yahude Allah tsine masa, bai kashe kuɗinsa ga abin da zai amfani al'umma bil adama, sai da abin da zai rusa bil adama, sai dai abin da zai kashe bil adama, sai dai abin da zai kaza bil adama. To mu ma haka nan. Mu al'umman annabi mu da ya gargaɗe mu kan mu zama irin da Yahudawa. Mu yi abin da zai amfani al'umma, abin da zai amfani al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Don haka nan wanda gashi kalma da kalma ku kalle shi, wa ilamu bi anna man yajri ala uslubi ta'annuti, sanarwa duk wanda yake gudanawa akan usulubin neman ƙure wasu il adabi ma'ar rasuli, kaga ma'ar rasuli au ma'ar da'i bi da'watir rasuli, kada yusabu bi zaygil qalbi, zai samu karkacewa. Fa yakfuru, ya kafirta, kuma ba zai taba abu mai amfani ba. Ka ɗauko wacce ayan kasa nan. Dalla ala hadha qawluhu ta'ala wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Duk mutumin da ya musanyo kafirci ya bayar da imaninsa, wannan ya ɓata tsakiyar hanya. Min hidayatil ayati, daga abun da ayoyin nan ke koyarwa, na ɗaya dai thubutun nuskhi fil qur'anil karimi, goge doka ya tabbata alqur'ani mai girma, kama huwa thabitun fi sunna, kaman yadda yake nan a sunna. Wa huma aslu tashri'i, wannan qur'ani da hadisi shine tusan shari'a. Wala nuskha fi qiyasi, babu nuskhu shafewa a qiyasi. Wala ijma, ba ijma'i a ce malamai sun taru sun shafe wannan aya, ba wannan ijma'i. Na biyu, ra'afatullahi, tausayawa Allah Tabaraka wa ta'ala bil mu'mini fi nuskhil ahkami, wajen goge wasu hukunce hukunce. Musamman a ce maka yanzu za a yi faɗa da mutum 10, Allah ya ɗauke shi ya mayar da shi mutum 2. Wa tabdiliha, da musanya ta bima huwa nafi'u, abun da zai ba da fa'ida lahu fi duniyahum wa ukhra wa akhiratahum. Na uku, wujubu taslimi lillahi, wajibcin sallamawa Allah, warida bi ahkamihi, da runguman hukunce hukunce sai yadda da kaddara, wa adam al-i'tiradi alaihi, da rashin yi wa Allah fito na fito, Allah yi magana a ce ba haka ba ne ba, ga yadda lamarin yake. Na huɗu, zammu tanattu'i, zargin zakalkalewa fi dini, wa tarhil as'ilati, da wurgo tambayoyi al-muhrija masu tada hankali, wa tahdhiri, da yin gargaɗi min zalika. Ai ka duba maliki irin wannan tambayoyi bai amsa su, bai amsa, ce ban sani ba. Akwai na harko. Rawa Muslim anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala halaka almutanatti'una, duk masu zakalkalewa sun halaka. Wa fassara bil muta'annitina, sai aka fassara mutanatti'una masu tambaya ta ƙware, shine ta'annuti fi su'ali ana awisil masaili, daga mas'aloli karkatattu allati yanduru wuqu'aha, wanda aukuwansu mana da wahala. To nan za mu aya. Na'am. Eh. Eh.
Na kamar Ba a kan
Eh. Eh. Sai ko dinga ce? Eh, sai ce kana maganan ƙasa-ƙasa ba na jin na ƙarshen.
Idan mutum ya bayani cewa ga halin da Yahudawa suke na mugayen halaye, yake mu dai muna wuce iyaka, amma Yahudawa na aiki da taimako ma a duniya.
Eh. Hmm.
Saboda idan aka shiga bala'i ko ruwa ya ci ko kaza ko kaza da kaza, su ne za su zo ko yaƙi haka su kawo kaya, su kawo makamai kaza da kaza. To irin wannan mutanen yaya za a yi?
Ai to, rashin sani ne tun da kaga shi gazol fikiri sai a hankali. Yahuda wannan in kaga an yi faɗa, an tarwatsa ƙauyuka, sun turo da taimako, suna so ne su ga ina ne ba ƙarasa ba. Ina ne ɓarnan ba ta kai ba yadda za su kai ta ta ƙarasa. Sannan kuma dama ta samu yanzu ya za a yi a raba tsakanin ainihin a tarwatsa tarbiyya. Yanzu ka dubi abun da wuraren ai ba mu san kiran sunan wuri. Inda duk aka ce maka an tarwatsa wurin yanzu suka kawo taimako, da farko abin da za su fara cewa maza na cutan mata. So taimakon da za su bayar mata suke ba su ba maza. Saboda maza azzalumai ne. To kaga wannan barna kaɗai ai ta isa kaza. Sannan kuma in ka duba aka je misalin an yi faɗa an yi menene, maimakon su kawo taimako mai isa ba za su daina kawo musu makamai ba. Waye kawo makamin da aka yi faɗa da shi? Sai ai kana iya tambayar su, to wannan makami dan ina ne mai magana? In ba Sakkwace ne ga maka ce a Sakkwata ake kiran wayannan bindigogi? Dole zai ce maka a'a, su ma aka suka gansu. Ce to waɗanda suke zuwa suna za su kawo taimakon nan su suka ba su wayannan makaman. To saboda kana in suka kawo taimako sun kawo ɓanna. Wannan kuma taimakon ta daga nan za a ba da sharaɗi. To za ku yi rigakafi, to za ku yi kaza, to za ku yi kaza, ko za su yi kaza. Illar taimakon za ka zauna ka yi nazarin waɗannan abubuwa ka kawo musu kamar yadda muka yi magana ɗazu. Illan taimakon ya fi daga sharrin taimakon nan ya fi alherin da ke cikin wannan taimakon nan. Sannan kuma yanzu misalin a ce maka ku daina noma, ku daina walar da kanku, ga abinci za a kawo muku kyauta, kashe ku aka yi. Kwanda ku noma abin da za ku ci maimakon a kawo muku mai araha. Bayan an kawo muku mai araha, idan kuka kasa aikin kuma su za su fara zagin ku ko zaune gari banza ne, su kwashe amfanin ku, su kwashe kaza ɗin ku, su yi amfani, su za su yi muku noma akan ruwa. Saboda ba su da ƙasar noman, ku ku daina noma, ga ƙasa fulure dai ku zauna. Daga nan in ba a kawo ba ku kama kashe junanku, ina kuɗi? Mu ba mu da abin da za mu ci, ba mu ga gona, ga ruwan sama. Yau idan ana maganar ruwan sama za ka jijjita isha'atu, saboda ni abubuwan nan ban tabbatar da su ba. Hatta akwai ƙasar da take riƙe ruwan saman zai wuce. Ana ji ana cece ku ce a duniya a kanta. Don me za ki hana ruwa ya wuce ƙasanki? Mu ko ga ruwan cin gidaje yake bai da amfani. A ce maka ƙasa kaza duk ruwan da ke gudana in ya sauka a sama akwai rami da aka yi masa saboda ko baɗi ba za a yi ruwa ba, sun yi rizab ɗin ruwan. Sun haka ƙarƙashin ƙasa sun ɓoye ruwan a ciki, ko baɗi ba za a yi ruwa ba, za su noma rani su ciyar da jama'a su. Mu ko ga ruwan nan an ma tare ruwan cin gidaje yake, rusa garuruwa yake, ga sahara ga menene, maimakon a sarrafa ruwan nan yadda za mu amfana da shi an kasa. To duk su wane ne suka hana mana wannan? Ba saboda ana ba mu ne ba? Inda za a hana yanzu kana tashi za ka noma ce wannan wahala za ka yi noman fatanya, ai wahala za ka yi. Yanzu da jirgin sama ake feshi, da jirgin sama ake kaza. To kana da jirgin saman ne? In ban da jirgin sama kuma sai in zauna mutu. Jirgin saman nan su masu jirgin saman nan daga sama aka turo musu shi ko su suka wahala suka samar da shi? Ka bi tarihin duk wata ƙasa da ta tashi sama azabar ta ci kafin wannan. Saboda haka nan cutar da ke ciki muskilan babbar musulmi mu ba mu zama a karatu. Ba mu zama a karatu. Amma da za mu zauna a karatu za mu gano illolin. In sun ce ce ka zauna a makaranta, wannan ba zan gaya ma komai ba, ka je ka zauna a makaranta za ka ji labari.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.